Bayan mun zo na cewa to Allah sa dai flag bearer na APC, gwani na Muslim Muslim, Allah ya sa ya amsa. Sai na ji an ce dukkan jihohin Najeriya ya ce a ba wa kowane gwamna biliyan 5. An yi haka? Zaka ce muku idan zaka ce karka ce miliyan a b b. Wani ya ce to kai ai kana kara mana bayani me ma'anar B din. Na ce ka san ɗaya ɗaya gida goma goma ko? Goman guda goma fa. To ɗarin guda goma fa. Dubun guda goma 10,000. To dubun guda ɗari 100,000 ko? To 100,000 100,000 ɗin gida goma dubu sau dubu. To ka ce biliyan. Dubu dubu sau dubu biliyan 1. Dubu sau dubu biliyan 2. Dubu sau dubu biliyan 3. Dubu sau dubu miliyan 4. Dubu sau dubu biliyan 5. Ya ba kowace jiha biliyan 5. Ya ce ku fara taɓawa. Ya ce ban je na karɓo bashi a ƙasar waje ba. Tallafin nan da mutanen da ba su fi 5,000 ba suka raba suke cinyewa. Ya ce shi ne da muka fara karɓa na raba muku wannan. To an samu ci gaba. Gwamnan Kano na yi sa'a jama'a. Wasu nasa? Abba Gida Gida. Har na tuna ranar da na ce mu zaɓe shi, mu dogara da Allah mu zaɓe shi. To ya cira daga wannan biliyan 5 ɗin ya sai me? Ya ce duk ɗan jihar Kano ya biya masa kuɗin makaranta na firamare, na sakandare, na jami'a daga kuɗin nan biliyan 5. Ina taya kaina, ina taya talakawan Najeriya musamman Kanawa. Mun yi sa'a. Ko daga cikin abin da ya dame mu ba tsadar kuɗin makaranta. To a cikin biliyan 5 da Ahmad Bola Tinubu ya ba Kano, gwamnan Kano Abba Gida Gida, in ji 'yan jaridu, ya biya wa duk ɗan jihar Kano kuɗin makarantar firamare, kuɗin makarantar sakandare, kuɗin makarantar jami'a, sannan ya biya musu kuɗin jarrabawa. Amma akwai wanda ba duka ya biya ba, ya biya rabi. To don Allah, wannan gwamnati ta yi wata 7. Lala abin da ta yi mana ya yi ko bai ba?